Yi? Yaya za a yi? Inda suka bullo mana ta nan za mu bullo. Su nasu na kafirci, mu namu na musulunci. Ko wanda ya bullo maka ta hanyar kai sakaci ya faɗa ka, kai kuma sai ka ci gaba da sakaci. To ya jama'a, kun san irin yadda aka yi ta ƙulla mana sharri a jihar Filato. Wallahi da ta tasu ce, da ba sauran ɗayan mu. Da ta tasu ce, da ba Jos. Wata rana a nan na yi wa'azi na ce, wallahi harin da aka kawo mana, wallahi Kano sai ta yi da gaske za ta iya ɗauke shi. Wallahi Borno sai ta yi da gaske za ta iya ɗauke shi. Wallahi Sokoto sai ta yi da gaske za ta iya ɗauke shi. Na taɓa faɗa a nan. To kaga satubdi lakal ayyamu ma kunta jahilan. Yanzu na faɗa na san ba mamaki. Amma a wancan lokacin ana cika kaji ya san Kano kuwa, ya san Borno kuwa, ya san kaza kuwa. To munafunci inda sharrinsa yake, idan kafir ya tashi zai cuci mumini mai imani, to shi zai fito gaba da gaba. Munafiki kuma sai ya riƙa kwana a cikin ku, shine mai bashi labari, shine mai razana ku. Ai shegu ne sun tattala wani irin makami, za su muku kaza kaza kaza, yana son ku tsorata dan a muku kamun kazar kuku. Allah ya mayar da kamun kazar kuku kan kafiran da munafukan da fasikai.
Amin.
To sai su je su ɗauko ‘yan uwansu, ya ce ai ga wayansu manyan malamai masa ‘yan tsubbu, an ɗauko gwamna mai ƙin musulunci, ya ce to a kai shi guri kaza zuwa. A to sannan malam, ya ce me za a yi? Ya ce to ka samo saniya baka ka yanka ta ta ƙeya. Waje da ce wanda ita zai kori musulmi a Jos. Ko kuma ka siyo kura bakwai ka dinga dafe ƙeya ka kana zarara musu ihu, da shi za ka kori musulmi. To yanzu a ina nake wa'azin nan? Ni dai a Najeriya ban taɓa sanin inda aka kira mutum gwamna ya dinga gudu daga gidan gwamnati ya canja gida sau uku ba sai a wata jiha. Wataƙila ba dan na manta ta ba da na kira sunanta, amma ko wataƙila wani ku bai manta ta ba. To kaga, to ina bokayen? Idan mutum ya ce zai ɗauki sifar Allah ya ba kansa, sai Allah ya ɗaga shi a duniya ya kunyata shi. Sai ga tsubbin ga komai, bokayen da suka kwana lahira, mu muna raye, Allah kaɗai ya san yawansu. Wa ya kare mu? Wa ya halakar da su? To, ko kun san in za a tada yaƙi, suka ƙulla sharri Kiristoci da magoya bayansu, to akwai wani abu da suke yin amfani da shi. Ɗaya daga ciki shine sai su riƙa cewa an sace musu azzakari. Sai su samu musulmi ya ce wannan ya sace musu azzakari. Saboda jahilci sai kuma abu mutum a guje, ya sace masa azzakari, ya sace masa azzakari, tip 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 tip. To in ka ji Kirista sun fara haka, to sun shirya za su faɗo muku yaƙi. An yi mitin kenan a coci-cocin masu neman tada fitina. Don su ma a cikinsu wayansu ba sa goyon bayan ɓarna. Yawa, don adalci dole ne. Yanzu lokacin da aka ƙulla wa Najeriya sharri kan ta yi, Catholic ba su ce a su sun bar CAN ba. To Catholic ɗin su ba Kiristocin ba ne? CAN ɗin ma ba Kiristocin ba ne? Amma ai a nan mun gane wani ya fi wani sassauci watakila. Haka ne ko ba haka ba? To haka kuma idan ka ji sun jeho wata magana. Yanzu misali, ƙasar Najeriya, ɓarayi sun rasa yadda za su yi saboda tsaro a ƙasar. Ko ko ɓarawo na sakata yana bokara a Najeriya. 'Yan ta'adda sun rasa yadda za su yi a Najeriya, ko ko suna ta zaryarsu inda suka ga dama. Daidai ne security su bar ɓarawo? Daidai ne security su bar 'yan ta'adda?
To idan aka ce ga wata ƙasa da ɓarawo da ɗan fashi da makami suna ta barazana a ƙasa, to wataƙila an samu matsala a security, wataƙila an samu matsala a siyasa, wataƙila an samu matsala ga malamai, wataƙila an samu matsala ga 'yan kwaɗayi. Haka ne ko ba haka ba? To mun ji dai sata ba wanda yake shakkar ɓarawo za a kama shi. Ɗan fashi fa za a kama shi a mar hukunci ko babu? To sai aka ce ƙasar ta cika da ɓarayi, ta cika da 'yan fashi. Sai kuma kwaram sai aka ce za a kama wanda ya sai keken nufe nasa a jihar Filato. Ka yi fatauci da keken nufe sunansa sata? Ka yi fatauci da keken nufe sunansa ta'addanci? Ka yi fatauci da keken nufe sunansa laifi a Najeriya? Sai aka ce an sa wani kwamishina ya faɗa. Kwaram an faɗa, to an ji ko ba a ji ba? To 'yan keken nufe, lauyoyi, security masu kirki, 'yan siyasa masu kirki, maluma masu kirki, kar kowa ya shiru. A kira 'yan jaridu a yayata. Suna son su kawo harin yaƙi. Allah ya karya harin yaƙinsu. Allah ya taimaki security na Allah da Annabi a kansu. Allah ya hana mu haɗuwa da security da zai karɓi kuɗi ya bar jiha ta kama da wuta. Majalisar Jihar Filato ya kamata ta shiru da waccan muguwar magana inda mai kyau a ciki, ko ko ya kamata masu kyau ɗin su yi magana? Majalisar Dokokin Najeriya ya kamata ta shiru, ta ji za a ƙona wa wanda ya sai keken nufe da wanda yake da mashin ɗinsa, wai za a kama a ƙona. Ma'anar wannan don a gina zaman lafiya ko don a tada yaƙi? Allah, muna tawali'u, muna ladabi, muna roƙonka kar ka bari a sake tada yaƙi a jihar Filato, mu ba ma son yaƙi. Allah, wanda ya ba da wannan sanarwa da wanda ya sa shi, mun haɗa ka da su. Kai ne mai ƙarfi, kai ne kace kada a cuci mai gaskiya. Wanda ya ce zai yi sufuri da keken nufe ya samu abinci ya ci da safe da rana da yamma, Allah ya yi halal ne, ba ya yi haram ba ne. To ga wayansu sun ce za su ƙona masa. Allah, muna haɗa ka da su, kai mana maganinsu. To mu ba mu da ƙarfi, ƙarfin mu waye? Allah ne. Yau yau ɗin nan da sassafe akwai wayansu da sunan malanta an ɗaɗɗauko su daga nan da suna sammako zuwa gidan mugun azzalumin da sassafe, wai za su mar aiki, wai zai ba su kujeran Maka. Amma dai ni abin da na sani, ba 'yan Izala ba ne, kuma abokan arangaman Izala ne. To kai ne zuwa da fasara. Ka ga dama ka ce sufi wane, sufi wane, ɗan tsubu wane, ɗan tsalle-tsalle wane, wannan kuma ruwanka. Fi sabilillahi, wane ne ya jahilci cewa ƙona wa ɗan sufuri da keken nufe laifi ne? Wa ya jahilci wannan? Idan wani aka ce za a baka Maka, zo ka yi addu'a, in an ƙona musu kar su yi magana, ka rufe musu baki. Wani abu, wannan mutumin in ya ce shi musulmi ne, ya isa ya gaya wa Allah haka? Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Allah ya ce wa minan nasi, akwai fa daga cikin mutane, man yaqulu, wanda in dan a baki ne yana cewa amanna billahi, mu ma musulmi ne, mun yi imani da Allah, wal yawmil akhir, mun yi imani da ranar lahira. Wannan magana me ya fi ta daɗi? Duk da haka sai Allah ya danga ya ce munafikai wa ma hum bi mu'minina, su ba muminai ba ne. In ji wa? In ji Allah wanda baya faɗa ta tashi, masanin kowa, masanin komai, wanda ya san zahiri, ya san baɗini, ya san abin sarari, Allah wanda ya san abin ɓoye, Allah wanda ya san abin da ya fi na ɓoye ma ɓuya. Ya ce su Musulmi ba ne. To Allah ai gashi kuma suna cewa amanna billahi wa bil yawmil akhir. Sai Allah ya ce yukhadi'una Allah wal ladzina amanu. Yaudara ce a ganin su, tunda aqidar su ta rushe, wasu suna yaudarar wato Allah ne a zatansu, wallazina amanu suna yaudarar musulman da suka yi imani ne. Sai Allah ya mulmule mugun zatansu ya halaka su da shi, ya ce wa ma yakhda'una ko wa ma yukhadi'una illa anfusahum, ba wanda suke yaudara sai karan kansu, sai dai sun yi nisan kiwo, suna cikin mugun baccin halaka, kai su ma suka yi. Wa ma yashkuruna, ko a jika ba sa yi. To ya ku samari yan babur, dan Allah ku daina bari suna koya muku rawa. Gashi nan wai su ne masu roƙa masa ya ba waye nasarar kafa dokar keken nufi, kuma sun ce su ne masu son. Sun zo sun sarkinsu na Abuja ya sa an buga hotunan shehunai kuna rawa kuna gaishe su. Na jiha kuma ya ce zai ƙona keken nufi. Kuma sun ce su ne babanka, su ne yayinka, su ne malamanka, irawa ba komai, i kaza ba komai. To in ya ce maka ba komai, a gurin Allah akwai komai. Allah ka keɓo bayi. Jama'a, kafirci zalunci, kafirci cuta, kafirci rashin adalci. In ba haka ba jama'a, ko makaho in ka ɗauko musulmi ka ɗauko kiristoci a Najeriya ya ce yawan mu ɗaya. Ya ka ce za a yi taron ƙasa, amma kirista ya kawo, in an raba 'yan Najeriya gida 100, kirista ya kawo 60 da kaza, musulmi ya kawo 30 da kaza. Adalci ko zalunci? To wanda ya shirya zaluncin musulmi ne ko kafiri? Shin Allah ya yarda mu zaɓi kafiri? Kowa ya ƙi ji fa. Allah ka rushe masu rushe addinin musulunci da cutar musulmi. Allah ka nuna musu gazawarsu a tsakar sarari. Allah ka mana gata, Allah ka sa mu ga bayansu. Allah kar ka bari a ƙonawa masu neman abincin halal. Allah kar ka bari a ƙorawa 'yan babur babur ɗinsu na nufa da wanda ba na nufa ba. Ubangiji ka ciyar da mu gaba wajen imani, ka ƙare mu da gaskiya ya Allah, ka ƙare mu da riƙon amana ya Allah, ka ƙara mana haɗin kai akan gaskiya. Ya jama'ar musulmi, abin nan na da buƙatar addu'a ko kuwa a yi shiru? Wallahi mu ta addu'a da mu kanmu da 'ya'yanmu da matanmu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Wallahi mun yi mun gama da su. Yawa mu da muka kama madogara Allah, waye zai mana sharri? Wallahi Ubangiji zai halaka su da muguntarsu. Da za su samu dabara da sun tuba, sun barwa talakawa kayan da suka yi dako, suka yi noma, suka yi kiwo, suka saya. Tiriliyon nawa suka sace suka kai Ghana suka yi hotel? Ai na talakawan ne. Sun mana hanya ne? Sun mana asibiti ne? Sun mana makarantu ne? Ghana ce Najeriya? Kuma ku yi hankali da Yahudu da Nasara. Wani in ya tashi zai halaka ɗan boko, shi bokacin sai ce maka bature idan ya taɓa wani wata na'ura a minti 5 duk duniya za ta tashi. To billahi allazi la ilaha illa huwa ƙarya ne. To abin da ba sa son kawo muku bayanin nan, tun da Alqur'ani ya yarda da shi, ya ce wa tilkal amsal nadribuha lin nas wa ma yaqiluha illa al-alimun. To ni na riƙe na Alqur'ani, bari buga muku misali. Jama'a, wani jirgin sama ya tashi na Malaysia Ya ɓace a duniya, ba a san inda ya yi ba, ko sama ko ƙasa. Turawan Amerika na nan ko ba sa nan? 'Yan kimiyya na nan.